Fadar shugaban ƙasa za ta daina amfani da wutar lantarki. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta yi nasarar kama wani ɓarawon mashin. Daga ƙetare, wata kotu a Sri Lanka ta yanke mutum 12 hukuncin kisa. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kana tare da News Live Radio and TV a wannan rana ta Alhamis 24 ga watan Sha'aban na shekarar 1447 bayan hijira, daidai da 12 ga watan Fabrairun shekarar 2026 miladiya. Sunana Musa Aliyu ɗauke da cikakkun labaran. Fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock ta sanar da shirin daina amfani da wutar lantarki daga babban layin ƙasa, wato National Grid, nan da watan Maris na shekarar 2026. Babban sakataren fadar Femi Tofa Fashidami ne ya sanar da hakan a yayin kare kasafin kuɗin a fadar majalisar dattawa. Fashidami ya bayyana cewa an kammala sanya na'urorin hasken rana ne tun ƙarshen shekarar 2026, kuma yanzu haka ana tsaka da gudanar da gwaje-gwaje. Wannan matakin zai taimaka wajen rage kashe kuɗaɗe da kuma tabbatar da samun wutar lantarki mai ɗorewa a fadar shugaban ƙasa. A nan kuma, kwamitin tsaro na Majalisar Dattijai ya nuna fargaba kan yadda aka samu jinkirin aiwatar kasafin kuɗin tsaro na shekarar 2025. Shugaban kwamitin, Sanata Ahmad Lawan, ya gargaɗi cewa rashin sakin kuɗaɗen a kan lokaci na iya baiwa abokan gaba dama tare da kawo cikas ga yaƙi da ake yi da 'yan ta'adda. A nasa ɓangaren, ministan tsaro Janar Christopher Musa ya amince da matsalolin tsaro da ake fuskanta, inda ya tabbatar da cewa ma'aikatarsa na ƙoƙarin inganta ayyukan dakarun ƙasar. Majalisar ta lashe takobin binciken kasafin na shekarar 2026 domin tabbatar da an yi amfani da kuɗaɗen tsaro yadda ya kamata. A nan kuma, shugaban hafsan sojin sama Air Marshal Sunday Aneke ya yi kakkausar suka tare da gargaɗin ƙoƙarin kifar da dimokuraɗiyya a ƙasar nan. Aneke ya jaddada cewa rundunarsa tana bin sahun kundin tsarin mulki, inda ya tabbatar da tsare jami'ai 16 da ake zargi da yunƙurin juyin mulki. Shugaban ya alaƙanta matsalolin tsaron ƙasa da tsarin juyin mulki da aka samu a yankin Sahel, wanda ya baiwa 'yan ta'adda damar faɗaɗa ayyukansu. Yayin da zaɓen shekarar 2027 ke matsowa, Air Marshal Aneke ya buƙaci jama'a da rundunar su kasance masu nuna ƙwarewa tare da kaucewa tsoma baki a harkokin siyasa. Kuna sauraron labaran ne daga News Live Radio and TV. Kuna da damar bibiyar mu a shafinmu na Facebook akan News Live Radio and TV ko kuma a YouTube akan News Live Radio and TV. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. A nan kuma, rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta yi nasarar kama wani matashi mai shekaru 25 mai suna Ibrahim Muhammad bisa zargin satar babur ƙirar Boxer mai darajar sama da naira miliyan 1. Jaridar Arewa Update ta rawaito cewa jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, SP Nafi'u Habib, ya bayyana cewa an sace babur ɗin ne daga kasuwar Muda Lawal, amma binciken jami'ai ya kai su ga wanda ake zargi yankin Gwalameji, inda aka ƙwato babur ɗin. Rundunar ta tabbatar da cewa Ibrahim ya amsa laifinsa kuma za a gurfanar da shi a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Wata gagarumar gobara ta tashi a gidan fitacciyar 'yar siyasa a jihar Yobe, Hajiya Fatima Umar Mai Riga, da ke unguwar Don Etabet Extension a birnin Damaturu. Hajiya Fatima Mai Riga ita ce mahaifiyar ɗaya daga cikin yaran 'yan mata a jihar Yobe da suka lashe gasar Turanci ta duniya a shekarar 2025. Jami'an kashe gobara sun kwashe kusan sa'o'i 2 suna fafatawa da wutar, inda suka yi nasarar shawo kanta tare da hana ta bazuwa gidajen maƙwabta, ko da yake babu asarar rai. Rahotanni sun nuna cewa wasu mata biyu mazauna gidan sun sami raunuka sakamakon firgici, yayin da aka yi nasarar ceto motar gidan daga cikin gobarar. Daga ƙetare, aƙalla mutane 20 ne suka rasa rayukansu bayan da guguwa ta afkawa tsibirin Madagascar. A ranar Talatar da ta gabata, guguwar ta lalata babbar tashar jirgin ruwa da kuma ruguza gidaje. Hakan ya jefa biranen cikin duhu bayan karyewar turakun wutar lantarki. Masana yanayi sun bayyana guguwar a matsayin ɗaya daga cikin mafi muni da aka taɓa samu a yankin tun bayan amfani da na'urar tauraron ɗan adam.
A wani ci gaban, wata kotu a Sri Lanka ta yanke wa mutum 12 hukuncin kisa kan kitsa taron dangi da suka yi wa ɗan majalisa Amarakoon Fukurala a shekarar 2022. Masu zanga-zangar sun kashe shi ne bayan ya buɗe musu wuta a babban birnin Colombo lokacin da ake hargitsi kan ƙarancin abinci da man fetur, yayin da aka wanke mutum 23. Wannan zanga-zangar ce ta yi silar tumɓurar da tsohon shugaban ƙasar Gotabaya Rajapaksa a wancan lokaci. A fagen wasanni, Bayern Munich na son ɗaukan mai tsaron gida na mai shekaru 23 Bart Verbruggen a wannan bazara. Chelsea za ta yi hamayya da Bayern Munich kan Verbruggen kuma za ta iya biyan fam miliyan 50 kan mai tsaron gidan ɗan ƙasar Netherlands. A wani ci gaban, ɗan wasan baya na Manchester City da Ingila John Stones na shirin barin ƙungiyar a wannan bazara idan kwantiragin shi ta zo ƙarshe, inda Bayern Munich ta nuna tana son ɗan wasan mai shekaru 21. Atletico Madrid na son ɗaukan ɗan wasan baya na Chelsea da Spain mai shekaru 23 Marc Cucurella. Da haka ne muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na News Life Radio and TV, sai ni da na karanta, Musa Aliyu, nake cewa sai an jima.